Da dama mutane idan aka ce ku gode ma Allah ko kuma Allah ya sallame ka, sai ka ji wani ya ce me aka bani ko me aka yi mani ko kuma yaushe kai aka baka kawo mani, amma ya mance tarin ni'imomin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mashi. Da yawa inda za a ba mutane zaɓi a ce ya kake son ayyuka, wani mai ɗan sauƙi sauƙi ya ce mai kuɗi, wani ya ce malami, wani kuma ya ce shi yadda Allah ya shi haka ya gode. To ka sani cewa ita wannan ni'ima da Allah ya baka, in na ɗauki ƙwara ɗaya ko biyu, akwai wani dattijo bawan Allah da Allah ya ma arziki bakin gwargwado, sai Allah ya jarabe shi da wata rashin lafiya bayan ya kwana biyu. Da aka kai shi asibiti aka yi gwaje-gwaje aka yi aune-aune, sai aka ce za a yi mashi aiki saboda baya iya fitsari. Da aka hiddo bil ɗin da za a aikin nan, sai dattijon nan sai aka ga yana kuka. Sai yaran shi suke cewa, haba baba, duk arzikin da Allah ya maka, saboda waɗannan 'yan kuɗin da za a yi aikin shine kake kuka? Sai ce, a'a yaran nan, ba wannan nake diba ba, sama da shekara 70 ina hitsari kyauta, amma yau gashi sai na biya. To wallahi in gaya maka bawan Allah, yau duk wani mai takama da mulki ko sarauta ko matsayi ko mukami, inda za a riƙe mashi makwarkwaɗar hitsari a ce sai ya sauka daga wannan mulkin da yake domin ya samu hitsari, wallahi zai yi. Kai Allah ya baka shi kyauta. Idan da zaka je asibiti ka ga marasa lafiya da ke ta fama, suke ta struggling su samu lafiya, kai da ka gode ma ni'imar da Allah ya baka ta wannan lafiyar. Lafiya tana ɗaya daga cikin mafi falalar addu'a, ka roki Allah lafiya da afuwa. To haƙiƙa lafiya da Allah ya baka, in ka koma asibiti ka shiga intensive care unit, wato ICU kenan, za ka tada mutane da ke fama akan numfashin da za su shaƙa, ka ji kuɗaɗen da suke kashewa a duk rana na wannan numfashin da suke shaƙa. Kai ko Allah ya baka fresh air, sannan ga freedom, kai ta yawon ka inda kake so. Wannan ni'ima ce ba ƴar ƙarama ba da ya zama wajibi ka gode ma Allah, wanda kuma sunnar Allah in ka gode sai ya ƙara maka. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin godiya da za ka yi ma mahaliccinka da wannan lafiyar da ya baka shine ka yi amfani da ita wurin abin da zai amfane ka duniya da lahira. Saboda ba a yarda mumini ya wani abin da ba wani benefit hagu ko dama ba. Duk abin da za ka yi ya zama cewa akwai alkhairin da za ka samu na duniya ko kuma akwai alkhairin da za ka samu na lahira. To ya zama lafiyar ka ta amfane ka ɗayan biyu. Ko da aka ce kun fi duniya ka annaka garibin aw abir sabil, ka zama cikin duniya kamar baƙo ne kai ko matafiyi ne, yanzu zaka wuce. Wato ana nufin wajen ka nemi lahira kenan, haikan ka sa riga. Kuma kun fi duniya ka annaka la mutu fiha abadan, ka zama a cikin duniya kamar har abada baka mutuwa wajen neman halaliyarka. Ashe lokacinka da lafiyarka da Allah ya baka, yi amfani da su ta inda za su amfane ka wajen aikin alkhairi. Kada ka je ka zauna inda za ka ɓata lokaci, kai ba wani abu za a baka ba, kuma ba rubuta maka lada za a yi ba. Duk lokacin da ya wuce kuma ya wuce for life, har abada bai dawowa. Muna fata Allah ya ba mu ikon amfani da lokacinmu, Allah kuma ya ƙara mu rayuwar mu albarka. Assalamu alaikum.